YouTube da masu saka bidiyo a YouTube ke so tari wannan abin yana ba su matsala. To ya kamata ka san wannan abin, ya kamata ka kalli bidiyon da farko har ƙarshe, domin idan kana harkar YouTube ko ba ka harkar YouTube, to wannan abin zai amfane ka. Ya kamata ce ka san wannan. Da fatan kuma idan wannan ne farkon ziyartar wannan channel ɗin, kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna wani alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. A wannan bidiyon zan yi muku bayani ne akan wata matsala da muka lura wasu YouTuber ƙananu ko manya, wasu YouTuber da ba su san wannan tsarin ba, ko kuma ba su fahimci yadda wannan tsarin yake ba, ko kuma ba su san yadda ake wannan tsarin ba ta wajen saka bidiyo a YouTube ba. Sai wannan abin yana ba su matsala, kuma sannan yana ba mabiyansu matsala. Ta yake ba mabiyanku matsala wannan abin? Wannan abin yana ba mabiyanku matsala ta yadda za a riƙa nuna musu cewa su yi amfani da YouTube na yara. Domin menene? Kai ka ja masa wannan abin, zai nuna masa cewa yi amfani da YouTube na yara. To ta yaya zai nuna mutum shi yana babba, kuma sannan Gmail ɗinsa ba na yara bane ba, kuma sannan zai nuna masa yi amfani da YouTube na yara, ya amfani da YouTube Kids? Ya kamata ce ka san wannan matsala, ka san yadda za ka magance wa mabiyanka wannan matsala. Dukkan wani mabiyi da ke bibiyar ka a YouTube, ya kamata ce ka san yadda za ka magance masa wannan matsala. Wannan matsala ba wata matsala ba ce ba face wajen section ɗin nan da idan ka je ɗora bidiyo a YouTube za a tambaye ka wannan section ɗin nan, "Is not made for kids" ko kuma "Is made for kids". Ya kamata ce ka duka dubawa, ka zaɓi wannan section ɗin, ka je ka yi clicking akan "Is not made for kids". Wannan abin shine wanda zai taimaka wa dukkanin wani mabiyanka, dukkanin wanda yake bibiyar ka, kar a riƙa nuna masa tallan yara, ko kuma a hana shi ya shiga cikin wani bidiyon, ko kuma wannan alama idan ka saka wannan bidiyon a nan, to zai hana idan mutum yana kallon wannan bidiyon naka, to tabbas wannan bidiyon, saboda ka saka shi "Is made for kids", to kai tsaye wannan bidiyon naka za a hana mutum ya maka subscribe a wannan channel ɗin. Kuma sannan ka sani yara ba su da yawa a cikin YouTube. A cikin YouTube yara ba su da yawa, yara ba su da yawa a cikin YouTube. Wannan abun ana saka shi ne domin akwai yara dai a YouTube, amma dai tabbas yara ba su da yawa. Kuma ko da a ce akwai yara, to yara dai ba na Afirka ba, domin ko da a ce yara ne a Afirka suke shiga YouTube ɗin, ba za su san menene, ba za su san, ba za a buɗe musu Gmail ba, sai dai su yi amfani da Gmail ɗin manya, wato na iyayensu ko na yayanninsu. Sai dai su yi amfani da wannan Gmail ɗin domin su samu su yi accessing na YouTube, su shiga su binciki dukkan wani abin da suke son su bincika. Amma dai ya kamata a ce ka sani akwai waɗanda da yawansu ba su san akwai wani tsari da ke keɓance akwai YouTube na yara, ko kuma an ce akwai YouTube iya na yara, akwai YouTube kuma na manya. Ba kowa bane bai san da haka, kuma sannan ba kowane yaro bane ba ake masa wannan abun. Dan haka idan ka tashi saka bidiyo a YouTube domin ka ƙara samun mabiya, to kai tsaye ka saka wannan bidiyon naka "Is made for kids", domin idan ka saka "Is not made for kids", domin ba za a sanarwa da sauran waɗanda suke maka subscribe ba, ba za a sanarwa sauran waɗanda suke maka subscribe ba. Kai tsaye za a sanarwa yara ne waɗanda suke maka subscribe. Yara da suke maka subscribe su kuma ba su da yawa, ko kuma in ce babu su a cikin harkar YouTube a Hausa a yanzu haka. Ya kamata cewa kula da wannan matsala, ka kula da wannan section ɗin, domin wannan section ɗin ni ma na ga ya bani matsala ne ta wani wajen, shiyasa na zo in kare muku bayani a kansa. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar wannan channel ɗin, kar ka manta kai mana subscribe kan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.